Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A yau ma mun kawo muku wasu sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Argentina ta yi wasa wato 35 a jere ba a doke ta ba. Magoya bayan Liverpool za su kai UEFA kotu. FIFA ta tuhumi Cristiano Ronaldo kan fasa wayar ɗan wasa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ga dai cikakken rahotannin. Argentina ta yi wasa 35 a jere ba a doke ta ba. A tsakar wato daren Juma'a, Argentina ta doke Honduras da ci 3-0 a wasan sada zumunta a Amurka, karo na 35 da ta buga wasa a jere ba a doke ta ba. Minti 16 da fara wasa, Argentina ta fara cin ƙwallo a hannun Lautaro Martinez. Daga baya Lionel Messi ya ci na biyu a bugun finariti. Kaftin ɗin Argentina mai taka leda a Paris Saint-Germain shi ne ya zura na uku a raga kuma na biyu da ya ci a wasan na sada zumunta don shirin Kofin Duniya. Argentina mai riƙe da kofin babbar gasar tamola ta duniya wato biyu za ta fara wasan farko a Qatar ranar 22 ga watan Nuwamba da Saudi Arabia. Argentina za ta ƙara buga wani wasan sada zumunta ranar Laraba da Jamaica a Amurka. Daga nan sai shirin zuwa Qatar wato gasar Kofin Duniya. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa. A gefe guda kuma za ku ji cewa magoya bayan Liverpool za su kai UEFA kotu. Sama da magoya bayan Liverpool wato 100,000 da wato 700 ne ke shirin ɗaukar matakin shari'a kan UEFA da cewar wato an ƙuntata musu a wasan ƙarshe a Champions League. Real Madrid ce ta lashe kofin zakaru kuma na 14 jimilla bayan da ta doke ƙungiyar Anfield a Faransa a kakar da ta wuce. Hukumar ƙwallon ƙafar Turai na fuskantar matakan shari'a da magoya bayan Liverpool kan wasan da aka kara a wato birnin Paris. Ba a fara wasan da wuri ba kamar yadda aka tsara, har ta kai an yi lattin wato minti 35, inda UEFA ta ce ta ci karo da ƙalubale wato matakan tsaro a ranar. Wani kamfanin lauyoyi wato da ke Birmingham ya ce ya tattauna da mutane da yawa waɗanda suka sha wahala a dalilin wato wasan, har da jin ciwo da wasu wato suka ji. Tuni sun yi shirin wato haɗin gwiwa da wani babban kamfanin lauyoyi wato mai suna Fergus Goodhead don wakiltar mutum 1,450 da cewar UEFA ta yi sakaci. Lauyoyin sun ce za su shiga da ƙarar cewa UEFA ta karya dokar sayar da tikiti da ƙasa kuma wato kula da kasa kula da lafiyar 'yan ƙwallo da ta kai wasu suka jikkata a Paris. Magoya bayan Liverpool da dama sun yi bayani kan yadda wato suka daɗe a kan layin shiga kallon wasa da yadda jami'an tsaro suka musguna musu har da wato ba da barkonon tsohuwa. A ranar, wasu waɗanda suka yi wato tikiti ba su samu damar shiga kallon fafatawar ba sakamakon wato turmutsutsin mutane. Kar dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi.
A gefe guda kuma za ku ji cewa FIFA ta tuhumi Cristiano Ronaldo kan fasawa ɗan ƙwallo waya. Hukumar ƙwallon ƙafa wato FA ta Ingila ta yi cirar wato ɗan wasan gaban Manchester United Cristiano Ronaldo kan hoton bidiyon da aka gan shi ya ƙwalla wayar wani magoyi baya wato da ƙasa. Bidiyon an ta yaɗa shi a kafafen sada zumunta, an wato iƙirarin cewa ya buga wayar ne a ƙasa bayan FIFA wato daga bayan fita daga filin wasa bayan wato kashin da suka sha a hannun Everton da ci 1-0 a watan Afrilu. Ronaldo mai shekaru 37 ya ɗaga baya ya nemi afuwa magoyin baya kafafen sada zumunta a watan Agusta, kuma 'yan sanda suka ja masa kunne. An yi zargin halayyar da ɗan wasan gaban ya nuna bayan an tashi daga wasan bata dace ba, in ji FIFA. Manchester United ta ce za ta goyi bayan Ronaldo a matakin da wato zai ɗauka kan wato tuhumar. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka ƙarshen wannan bidiyo namu. Kada a manta a danna alamar subscribe, a danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zamun ɗora. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.